Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ɗan majalisun nan 10, idan akwai mutum guda wanda ni sarkin yaƙi na taɓa gani nai ko ya taɓa gani na, kada Allah shi ban abin da nake nema duniyar lahira ɗaya. Duk ɗan majalisun nan kuma 10, idan akwai wanda ya taɓa cewa sarkin yaƙi ga ₦1000 ta ka ce kaza a kan gwamnatin jihar Zamfara, na roƙi Allah kada Allah shi ban abin da nake so duniyar lahira. Duk ɗan majalisun nan. Na uku, idan akwai wani ɗan majalisa wanda ya kira ne ce sarkin yaƙi mun yi jinga da kai ga kaza ka kai ka yi idan buƙata ta biya a baka kaza, idan akwai ɗan majalisa cikin 10 nan wanda ya muka taɓa haka da shi, kada Allah shi ba abin da nake nema duniyar lahira. Kuma in akwai cikin su ko rufa nan asiri cikin su, kada Allah shi ba mai nashi duniyar lahira. Ya ba ne duk Najeriya tun ran da na tashi duniya ina siyasa, ban taɓa jin jihar da ta dakatar ɗan majalisa 10 lokaci guda ba. 10 babu albashi, babu haƙƙansu, babu komi, shekara guda da wata biyu. Wallahi nuna duk Najeriya ba taɓa wannan izgili ba sai jihar Zamfara. To sunana dai Mustapha Umar Karaduwa, wanda aka fi da canji na sarki mai Sokoto, kuma sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, kuma ɗan gwagwarmaya.
To, mai girma sarkin yaƙi, bari ka cokan shirin namu ya zarce zuwa ga dambarwar majalisar dokokin jihar Zamfara, wanda mun sha ganin cewa kun ta fitowa kuna kumfan baki kan wannan turka-turka, wadda gashi yanzu har abin ya kai ga wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula da kuma abin da ya shahi wasu wato jam'iyyu, musamman ma jam'iyyar APC, wasu gagga daga ciki sun fito su ma suna tofa albarkacin bakin su kan wannan tsaiko ko dakatarwar da an kai wa ainihin waɗannan 'yan majalisu shekara ɗaya da wasu 'yan watanni da suka gabata, wanda wasu suna ganin cewa ai ya kamata a ce an lalabo bakin zaren magance wannan matsala, kasancewar su waɗannan 'yan majalisu suna ƙoƙari ne, sannan al'ummar da suke wakilta ta hanyoyinsu ne ɗai suka iya samun wata cikakkiyar damar da za su iya bayyana kokensu ko kuma abubuwan da suke ci wasu tuwa ƙwarya, domin ganin cewa an duba an gani kuma an magance. To, bari ka cokan mu je kan wannan dambarwa wadda ta kishi ta duk da a baya-bayan nan wasu suna ganin cewa, musamman ma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, suna kallon ai an kai ƙarshen wannan matsala, kasancewar su wannan 'yan majalisu sun yi zama tare da gwamna kuma an kai ƙarshe, wanda hakan yasa aka ce to za su iya komawa su ci gaba da ayyukansu na wakiltar al'ummomin da suka zaɓe su. To sai dai daga baya su waɗannan 'yan majalisu da ake wannan dambarwa a kansu, an neme sai sun ba da haƙuri cewa abin da suka yi ba daidai ba, sun yi kuskure, ma'ana sun rubuta apologies letter zuwa ga ita majalisa domin su dawo a ci gaba da tafiya tare, wanda daga bisani suka ce su kuma suka hau teburin naƙi cewa ba za su ba da haƙuri ba, kasancewa ba su kuma ba. Kacokan sarkin yaƙi, me za ka ce kan wannan dambarwa, kuma me ka kalato, kuma me kake son ka bayyana ma masu kallon sauraro a daidai wannan lokaci?
To na gode. Da farko dai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Nura, na gode ƙwarai kuma nawa Allah godiya, kuma koyau Allah ya anshi rayuwata akan fafutukar da nake kan 'yan majalisa, nawa Allah godiya. Na farko, duk duniya ta gani ne mutumin farko da na jajirce kan kiraye-kiraye na sasanta 'yan majalisa da mai daraja gwamna. Sama da wata 8 aka bar ni ina wannan ihu. To amma inda na ji daɗi yanzu, nawa Allah godiya. Yanzu ƙungiyoyi na fararen hula da kuma ƙungiyoyi na siyasa daban-daban da na jam'iyyar adawa ta APC a jihar Zamfara da su masu mulkin a jihar Zamfara sun biyo sawun sarkin yaƙi. Abu na biyu, kullum ina gaya ma mutane idan aka ce musu an sasanta da 'yan majalisa da gwamna, na ce ƙarya ne. Har gobe ba wani sasanci da aka yi da 'yan majalisun jihar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara. Zaman da aka yi na sasancin aka ce su rubuta haƙuri, ya su rubuta takardar ba da haƙuri, babu shi a doka. Domin ɗan majalisa dai shi ke yin doka, kuma ya san abin da a doka. To sai aka ce ya bar doka ya yi abin da ba doka ba. Idan ya yi haka gobe wa zai wa doka? Sai yiwa Malam Nura ni in mare ka.
Yau in mare ka, gobe in mare ka, jibi in mare ka, kuma don kana son ka shirya da ni a ce wai ka taho ka bani haƙuri. Ba ni da na mare ka zan je in baka haƙuri ba, kai za ka ban haƙuri. To haka yake da wancan abu da aka ce ɗan majalisa su ba da haƙuri. Mutanen da aka dakatar aka riƙe ma albashi haƙƙinsu ne zaɓaɓɓu, ba a fantin yau ko a fantinan gwamna yawa a fantinan ya ce ya sabke shi, akwai haƙƙin da ya kamata ya bashi. Bale wanda ƙuri'ar talaka ta kawo a majalisa aka zaɓe shi, ya bi ba dare ba rana ba ga iska ga ruwan sama, ya yi kamfen kuma ya ci zaɓe, kuma aka waye gari ya taho aka ce an dakatar da shi. Abin da za a aiki da shi ba waɗannan majalisar na aka kunta samu ba. Wa'annan talakawan na wannan ƙauyukan da suka zaɓa 'yan majalisa, na rantse da Allah su aka zalunta. Domin tun ranar da aka dakatar da 'yan majalisar nan yau shekara 1 da wata 2, ba wani abin more rayuwa ko mulkin dimokuraɗiyya wanda wa'annan yankuna na 'yan majalisu guda 10 suka sani. Ba abin da ake da yankunan su, kaga su aka zalunta, su aka ha'inta, kuma su aka ci amana a siyasance. Abu na gaba, a kullum idan mutum adili ne ba azzalumi ba, idan ya ga mutum biyu na faɗa, da masoyi da masoyi suna faɗa, kakka yi ƙoƙarin shiga tsakani ka haddasa wata fitina, shiga tsakanin masoyi da masoyi ka sasanta wannan soyayya, kakka raba wannan soyayya. Domin ai ɗan majalisun nan guda 10, guda 6 na PDP ne, masoyan gwamna ne, su suka shiga saƙo da lungu suka wa mai daraja gwamna kamfen inda wallahi tallahi bai shiga ba. To sai aka ce yau an kuntata musu, kai kuma ɗan shan miya tunda an yi ma ɗan kujera an ba ka kana samun naha kuɗi la guni wa lamin jo'in, maimakon ka shigo ka sasanta tsakaninka da Allah, sai ka koma ɓangaren gwamnati sai ka ce abin da 'yan majalisar nan aka yi musu an yi daidai. Kai ba ka tunanin gobe za ta faru gare ka, kai ba ka tunanin cikin 'yan majalisar nan 10 akwai wanda Allah zai rubuto gwamnan jihar Zamfara ne, kai ba ka tunanin cikin 'yan majalisar nan 10 akwai wanda Allah zai ɗauka jihar Zamfara ko ɗauka shi Najeriya tunda 'yan siyasa ne. To gobe in Allah ya ɗauka shi kai ka dawo ƙarƙashin shi, ya za ka kalle shi, ya za ka ido da shi? Kuma a kullum waɗanda muke yi 'yan uwansu 'yan majalisar nan da suka rage guda 14, shin ya suke kallon 'yan uwansu 'yan majalisa da suke raba ma albashi suna cin albashin su? In suka haɗu, in matan suka haɗu da matan su da Allah ya suke ji? Ƴaƴansu na tare da ƴaƴansu ya suke ji? Su in su haɗu su masallaci kuna cin haƙƙin su, ya kuke kallon su kuma ya kuke ji? Wato duk abin da za mu yi mu gaya maka gaskiya.
Sarkin yaƙi, kasancewar irin wannan dambarwa an sha ganin ta mafi yawa daga wasu jihohi da dama na Najeriya, musamman na baya-bayan nan na jihar Legas da kuma na jihar Rivers. Shin baka ganin kasancewar wannan abu ne wanda ke taɓa harkar demokuraɗiyya, musamman su waɗanda ake wa wannan jagoranci? Shin wannan ba da haƙuri ta a naka tunani zai zama laifi a matsayin su ba da wannan haƙuri su dawo a ci gaba da tafiya domin ganin an ciyar da wannan yanki gaba?
Ba ma laifi zai zama ba, sun ma karya doka. Matsayinsu 'yan majalisa in suka yi haka sun ma karya doka, ba su ma san aikinsu ba kenan. Kuma kenan su ba 'yan majalisa ba ne, je kana ka ne in dai har za a mare su kuma su koma su ba da haƙuri, ya so karya doka. Sannan idan ka ce ko ina ana irin wannan dambarwa, gaskiya ba gaskiya ba ne. Duk Najeriya tun da na tashi duniya ina siyasa, ban taɓa jin jihar da ta dakatar ɗan majalisa 10 lokaci guda ba. 10 babu albashi, babu haƙƙansu, babu komi shekara guda da wata 2. Wallahi nuna duk Najeriya ba taɓa wannan izgili ba sai jihar Zamfara. Kuma su waɗanda suka zagaye gwamnan su ne ke faɗin gwamnan ba ɗan siyasa ba ne, shi yasa suke taimai wannan shigo shigo ba zurfi, don wallahi rashin 'yan majalisu faɗuwar gwamnati ne. Kuma wallahi waɗannan 'yan majalisu suna aika da gwamnatin jihar Zamfara, domin ba masoyan su waɗanda suka zaɓo su ba yanzu, har waɗanda ba su zaɓo su ba suna baƙin cikin abin da aka yi musu. Sannan ba ma jihar Zamfara ba, Najeriya duk jihar da ka je ka ɗauko maganar nan sai ka ji an ce wai gwamnan nan bai da mashawarta, wai gwamnan nan sun ba manya jihar Zamfara, haka ake cewa. Shin wai ina malaman jihar Zamfara, ina manyan jihar Zamfara, ina su Janar Algusau? Na rantse da girman Qur'ani jiya akwai babban da ya kira ni, ya ce wallahi sarkin yaƙi mamakin da nake shin jihar Zamfara ba manya, a ce ɗan majalisa su kai wannan lokaci. Nake ranka ba manya ne babu ba, abin da ke faruwa 'yan fada da annamimai su suka yi ƙarfin gwamnatin. Shi kuma gwamnan an karkatar da shi ga hanyar da ba mahita ba, hanyar da za ta kada gwamnatin, hanyar da za a faɗi, hanyar da za a karya PDP, kuma har yanzu bai gano ba. To abin da nake so nura al'umma su gane, Yau dai kungiyoyi na ji gaba ɗaya sun hito suna ta mara ma sarkin yaƙi baya cewar abin da ake jihar Zamfara ba a kyauta ba. Kullum abin da nake waɗi, wallahi tallahi billahi, idan ina son wani jafa'i ya faɗa ba jihar Zamfara, kada Allah ta gwada min faɗuwar magariba lahiya.
To amma
abin da nake ina yi don a gyara ba don
kana wannan bayani ne kuma a daidai lokacin da wasu suke kallon kamar ai a kwangila aka baka, su 'yan majalisu kamar sun ɗauki nauyin ka ne ka kare muradunsu a Zamfara.
Malam Nura, ni musulmi ne kuma ɗan musulmi gaba da baya, gidan uwa da gidan uba, kakanni da kakanni, babu wanda suka zo suka shiga suka bar musuluncin su suka sai wani musulunci ko dan tashi gidan musulunci tashi gidan malamai, gidan uwa ta gidan malamai ne. Malam Nura, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ɗan majalisun nan 10 idan akwai mutum guda wanda ni sarkin yaƙi na taɓa gani nai ko ya taɓa gani na, kada Allah shi ban abin da nake nema duniyar lahira ɗaya. Duk ɗan majalisun nan kuma 10 idan akwai wanda ya taɓa cewa sarkin yaƙi ga ₦1000 ta hika ce kaza a kan gwamnatin jihar Zamfara, na roƙi Allah kada Allah shi ban abin da nake so duniyar lahira. Duk ɗan majalisun nan. Na uku, idan akwai wani ɗan majalisa wanda ya kira ne ce sarkin yaƙi mun yi jinga da kai ga kaza ka kai ka yi idan buƙata ta biya a baka kaza, idan akwai ɗan majalisa cikin 10 nan wanda ya muka taɓa haka da shi, kada Allah shi ba abin da nake nema duniyar lahira. Kuma in akwai cikin su ko rufa nan a cikin su, kada Allah shi ba mai nashi duniyar lahira. Wato mutane sun zama mahaukata. Idan kana cewa a gyara yau a Najeriya, abin da za a ce wasu ka ba haƙuri. Shin wai lokacin da na zo ina kariyar gwamnatin jihar Zamfara tare da ku 'yan jarida, wata na 10 taula otal da ku, ni ke biya ma kaina otal tun ina biyan 15,000 na dawo 13,000. Shi ko ga lokacin wake izo ni, wa ya ɗauke ni kwangila? Duk gidajen rediyon ku na jihar Zamfara da gidajen TV ni ke ɗaukar kuɗi na in kare muradin gwamnati. Shi ko wa ya ɗauke ni kwangila kuma wa ke bani kuɗi? Kuma na ƙalubalanci duk wanda a jihar Zamfara wanda ya taɓa biya min kuɗin ɗaki na kwana guda in ya ruwa na asiri, kada Allah sharwa mai. Na ƙalubalanci duk wanda a jihar Zamfara in ya taɓa biya min program na kwana guda ya ruwa na asiri, kada Allah sharwa mai. Shi kuma wa ke izo ni a lokacin? Kaga soyayya ce da ƙauna a matsayin ina son gwamna, a matsayin jam'iyya ta ke mulki, na taho ne wannan na halaka dukiyata. To yau dan na zo na ce gwamnati ba ta yi daidai ba, shi ke nan an ɗauke ni haya. Don na ce a gyara, shi ke nan ban yi daidai ba. Don wannan ita ce ƙarshen magana wanda mai yadda yadda, wanda bai da can ya taya ta hauragiya ta zai gaya ma Allah gobe. In ya ce an ban kuɗi, gobe kiyama za mu tashi inda Allah zai nuna inda aka bani.
Na amma sarkin yaƙi suna wasu ma daga cikin su a cikin bayanai suna bayyana cewa akwai wasu sai a ji ana cewa ai sai an bato cewa kana jihar Katsina, amma kuma kana tattauna abin da ya shafi jihar Zamfara. Suna ga cewa to in ma har da gaske ne kana wannan gwagwarmaya ne domin kare martaba da kuma mutuncin mutanen Zamfara, me yasa ba za ka ƙara cikin Zamfara ba domin kai gwagwarmayar su ganka ka gansu a san cewa lalle tabbas kana yin gwagwarmayar ne don al'ummar jihar Zamfara?
A lokacin da na zo jihar Zamfara na tare ne wata 10, ina da kuɗi. Ina da kuɗi, ina da mota. Zaman da ne na tare jihar Zamfara nan na sai da mota ta nan na tsaya ce ba ni da kuɗi. Yanzu in na dawo jihar Zamfara na zauna, wa zai kama mini otal? Ku in zan hira da ku in nai, wa zai biya ku? Ko in dawo jihar Zamfara ban da wurin kwana in zauna? Ko in dawo jihar Zamfara kawai ban da kuɗin da zan ba ku in yi hira amma san na shigo Zamfara? Ko ba ni da kuɗin da zan zo jihar Zamfara? In kuma akwai mai ban kuɗin, ko kai ɗan jarida ko wani masoyin gwamna wanda ke ban naira, wanda ke bani kuɗi da ɗaukar nauyi na, sai in shigo in zo in tare. Ai na shigo da kuɗi na sun ƙare, to yanzu ba ni da su. To ya ake so in zo in yi laɓe-laɓe ko in zo in kama kwana kan titi ake so? Don ka ba ni da kuɗin da zan yi abin da na yi baya. Na yi sun ƙare kuma ba a taimake ni ba, kuma ba wanda ya saka mini, kuma ban ce dole sai an bani ba don ni na sa kaina. Amma dai yanzu ba ni da kuɗin da za ni zo in yi wannan. In ko akwai mai ban kuɗin in tare, sai in zo in tare. Wannan shine gaskiyar magana.
To madalla sarkin yaƙi, da wannan lokaci da ka baya an ka tattauna da kai na tsawon waɗannan mintuna a wannan tasha ta Fara'a TV. A kafin mu rufe tabarmar shirin, ko akwai wani kira kila ko tsokaci da za ka yi cikin agurguje cikin mintuna 2, kila saƙon da kake so ka isar kila ga su waɗannan 'yan majalisu da aka dakatar da kuma ita gwamnati da kuma ita majalisar dokokin jihar Zamfara?
Kullum saƙon da nake son ida guda ɗaya ne, kullum in ce ina roƙon mai daraja gwamna ya dubi girman Allah, ya dubi girman wanda ya bashi mulki, ya dubi darajar uwa da uba, ya dubi darajar ɗakin Makka, ya dubi darajar ɗakin Kaaba, ya dubi darajar masallacin Ibrahim, don darajar Annabi Muhammad da Alƙur'ani.
Ya biya 'yan majalisun nan haƙoƙinsu su koma majalisa. Kullum roƙon da nake mishi. Magana ta biyu, al'ummar jihar Zamfara, kullum fatar da muke musu, Allah ka kawo mu jihar Zamfara zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka kawo mu jihar Katsina zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka kawo mu jihar Sokoto zaman lafiya da kwanciyar hankali. Arewacin Najeriya da Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.